Bikin ranar na demokradiyya an ware shi ne domin yin duba akan gwamnati da kuma ita kanta demokradiyya, da kuma yin nazari kan rawar da gwamnatoci suke takawa wajen ci gaban demokradiyya kamar yadda yake a faɗin duniya, har ma da yin biki kan irin rawar da demokradiyya take takawa wajen baiwa 'yan ƙasa damar ba da gudunmawa wajen yanke hukuncin dukkanin wani abu da ya shafi rayuwarsu. Wani masani mai nazari kan abin da suka shafi al'amuran siyasa kuma malami a kwalejin share fagen shiga jami'a da ke nan Kano, Dr. Kabiru Sufi, ya mana ƙarin haske game da demokradiyya a Najeriya.
Ita demokuraɗiyyar Najeriya a wannan shekarun da muka yi daga 1999 zuwa yanzu, banda shekarun baya da aka yi, wannan shekaru din a tsaye a tafiye a shekaru 20 masu ɗorewa ya nuna cewa demokuraɗiyya ta samu gurbin zama a ƙasar nan.
Dr. Kabiru Sufi ya ƙara da cewa demokradiyya wani tsari ne na tafiyar da gwamnati wanda mafi rinjayen ƙasashe suka amince da shi.
Ɗaya daga cikin matakan da za a biya inganta shine a tabbatar cewa dukkanin abin da za a yi an yi shi a bisa doron doka, kuma an bi kundin tsarin mulki. Dukkanin wasu tanade-tanaden dimokuraɗiyya suna nan a cikin kundin tsarin mulki, kuma in dai ba a yi kundin tsarin mulki karan tsaye ba, dimokuraɗiyya za ta zauna yadda take. Duk wani gyara da ake son za a kawo a kanta, a tabbatar an bi hanya da tanade-tanaden kundin tsarin mulki domin kawo gyaran, domin ingantawa. Dukkanin wani abu da ake so a yi na taimakawa dimokuraɗiyya din, a bi doron doka, a bi doron kundin tsarin mulki. To idan aka yi haka, dimokuraɗiyya za ta inganta, za ta ɗore, kuma za mu iya samar da dimokuraɗiyyar da wasu ƙasashen ma za su yi sha'awa su yi gyare-gyaren tasu akan irin tamu.
A kan bikin wannan rana mun ji ta bakin al'ummar gari inda suka bayyana ra'ayoyinsu daban-daban akan wannan rana.
Demokradiyya tana ba da freedom, tana ba da dama ma jama'a da yawa su samu su faɗi abin da ya kamata, abin da suka ga dama, ko kuma tana ba su dama su participating a cikin harkokin gwamnati, ko kuma daidai in akwai wani abin da you feel is not going right, demokradiyya tana ba mutum dama ya samu ya faɗi abin da yake so ya faɗa. So kaga kuma a demokradiyya ne nake samun dama a yi bin a ma yi zaɓen shugabanni. So kaga dai za a iya cewa demokradiyya ita ce gwamnati da ta fi popular.
A nawa ganin gaskiya wannan rana ce wadda ya kamata matasa a faɗakar da kan matasa, a wayar da kansu, domin su ne ainihin ginshikin demokradiyya, musamman domin su ne suke kawo canji, su suke kawo sauye-sauye da kuma ci gaba a kowace ƙasa. So ina ganin wannan rana gaskiya ba ƙaramin rana ba ne sosai, babbar rana ne sosai a gaskiya. Kuma sannan in a nawa gani, musamman ma a irin yadda muke gudanar da namu da demokradiyya nan a gidan Najeriya, ya kamata a ce a nan samu a dama da matasa sosai.
Duba ga yadda demokradiyya ta bawa kowane ɗan ƙasa 'yanci na zaɓar shugabannin da za su gudanar da al'amuran ƙasa, akwai buƙatar 'yan Najeriya su tabbatar da cewa suna taka rawar da ya kamata wajen kawo shugabanni na gari. Ƙarshen rahoton kenan, Muraƙisiya Umar a labaran Rahama.